NAWA Scholarship Program scholarship ne na gwamnatin ƙasar Poland wanda aka fi sani da Banach Scholarship. A cikin wannan bidiyon za mu yi bayani game da wannan scholarship da kuma level of study and courses ƙarƙashin wannan scholarship, da kuma benefit na wannan scholarship, da kuma required document and eligibility criteria na applying wannan scholarship, da kuma application date, da kuma probability of acceptance, da kuma yadda ake applying na wannan scholarship. Ita dai wannan scholarship wanda ake kira da Banach Scholarship ko kuwa NAWA Scholarship Program, gwamnatin ƙasar Poland ne ta fitar da wannan scholarship domin taimaka ma ƙasashe masu ƙoƙarin farfadowa, wato developing countries, ba ta hanyar bawa ɗalibansu wannan scholarship domin karatunsu na second degree a ƙasar Poland a cikin jami'o'i da ke ƙasar Poland wanda ake supervising under Ministry of Education and Science na ƙasar Poland. Wannan scholarship sun ayyana specific wato field of study ga wayannan ɗalibai da suke son karatu a ƙasar Poland, wato farawa daga engineering zuwa technical sciences da kuma agricultural sciences da kuma exact sciences da kuma life sciences. A taƙaice, wannan scholarship program, wato gwamnatin ƙasar Poland ne take son promoting na socio-economic progress of developing countries ta hanyar ba wa ɗalibansu wato wannan scholarship domin yin karatunsu a ƙasar Poland a cikin jami'o'i wanda gwamnatin ƙasar Poland ne take supervising ƙarƙashin hukumanta na Ministry of Education and Science. So idan muka je ga abu na gaba kuma, shine level of study ƙarƙashin wannan scholarship da kuma kwasa-kwasai. So abu na farko, level of study ƙarƙashin wannan scholarship ita ce second degree, wato digirin ka na biyu shine wanda za ka iya yi a cikin wannan scholarship, wato master's degree kaɗai ake ɗibawa ƙarƙashin wannan scholarship. Abu na gaba kuma, idan muka je ga kwasa-kwasan da ake ɗaukawa a cikin wannan scholarship, wato almost sun yi covering na area na engineering and technical sciences da kuma agricultural sciences da kuma exact sciences da kuma life sciences, wanda wayannan field ne wanda kowanne daga cikinsu yana da wato kwasa-kwasai da yawa a ƙarƙashinta. So idan kuma muka je ga benefit na wannan scholarship, so benefit na wannan scholarship ya fara ga duk wani mutumin da aka zaɓe shi ƙarƙashin wannan scholarship, to za a exempt nashi daga tuition fee, ma'ana za a biya masa kuɗin makaranta completely. Abu na biyu kuma, za a ringa bashi wato monthly stipend, wato kuɗin shigowa a kowane wata wanda ya kai kimanin 1500 na kuɗin ƙasar Poland, wanda idan ka duba wannan exchange rate a yau da nake magana, ina ga yau 15 of March 2024, wanda wannan amount na wannan kuɗin ya kai 380 USD, wato United States dollar. So equivalent na wannan kuɗin za a ringa baka a kowane wata, wanda zai taimaka maka gurin covering na cost of living a lokacin da kake karatunka a ƙasar Poland. Abu na biyu kuma, idan ka ce za ka yi wato course na ƙasar na yaren ƙasar Poland, wannan scholarship din zai kara maka wato stipend, zai kara maka kuɗin shigowa a kowane wata. Don haka akwai mutanen da idan suka je, abu na farko kamin su fara degree program nasu a can, suna yin course na yaren ƙasar Poland na wato shekara ɗaya ko kuwa ƙasa da haka. So idan har ka enrolling a cikin wannan program, za su kara maka wato monthly stipend naka ya kai up to 1700 wannan kuɗi na ƙasar Poland a kowane wata, wanda wannan kuɗin kuma idan ka duba equivalent to around 431 USD ne za ka ringa samu a cikin kowane wata. Idan kuma muka je ga abu na gaba, shine wato required document and eligibility criteria, wato takardu da ake buƙata da kuma sharuɗa na apply na wannan scholarship. So Wannan scholarship yana da less ko kuwa minimum of requirement. Ina ga kaman wannan yana ɗaya daga cikin wato scholarship mafi sauki da na taɓa gani wanda aka yi bayar ma ɗalibai da yawa. So daga ciki abu na farko shine wato valid passport, international passport naka kenan. So scan of the valid passport shine farkon document da ake bukata, takardun da ake bukata domin apply na wannan scholarship. So idan kana da international passport, ka samu document na farko da ake bukata. Ya zama wannan international passport bai expire ba, shine ma'anan valid din kenan. At least akwai wata 6 kamin ya expire. So abu na biyu kuma shine wato scan of the first cycle study diploma. Ma'anan wannan kalma shine wato copy na certificate na degree naka, saboda za ka yi applying ne na masters. So wannan yawanci idan suka to gurin faɗan certificate, suna amfani da kalmar diploma ko diplomat. So wannan shine abun da zaka provide. Na biyu shine zaka kawo certificate na wannan bachelor's degree naka. Sun kara indicating akan cewa applicant who at the time of submitting the application are student of the last year of the first cycle study should submit the scan of the university certificate confirming the arithmetic average of the grade obtained in the first cycle study at the date of submission of the application. Ma'ana duk mutumin da yake wato last year na karatunsa na bachelor's degree, ma'ana misali yanzu kana ɗalibi, kai ɗalibin jami'a ne a yanzu da muke magana, kuma kana final year ne, ka kusan gamawa. So idan kana son apply na wannan scholarship, za ka kawo wato ɗaya daga cikin wato takardu da suke nuna a CGPA naka na wannan semester da kake ciki domin apply na wannan. So definitely akwai certificate ko ana bayar da wani takarda musamman. Ina kaman ni da nake na yi diploma cikin FUT Yola, na ga yadda ake yi na. So definitely suna printing na wato CGPA naka su baka one on one. Wayansu jami'o'i kuma suna pasting ne a jikin bango, za a yi computing na duka ɗalibai sai a manna jikin bango. So amma yanzu abun da za ka yi shine za ka tafi, idan baka da wanda ake bawa mutum individually, za ka je office na HOD, sai ka yi requesting na copy na wato CGPA naka na wannan shekara ko kuwa na wannan semester da kake ciki. So wannan takardar zai contain na sunanka, shekaran da kai enrolling da kuma shekaran da currently kake, sannan kuma da wani department da sauransu, sannan kuma da CGPA naka. So wannan shine takardar da ake bukata. Sai kuma abu na gaba shine abu na uku, wato scan copy na document na proof of English ko proof of Polish language. So yawan suna cewa Poland ana mai lakabi da Polish. So idan suka ce Polish language, suna nufin kenan Poland language. So shine abun da ake bukata. So idan kana da proof of wannan language guda biyu, za ka yi submitting. So wannan anan proof of English naka shine wato medium of instruction letter. So misali, ka san an koyar da kai ne da Turanci a jami'a, sannan kuma an koyar da kai Turanci a wannan high school. So za ka iya obtaining na certificate guda ɗaya daga cikin wayannan. So misali idan kana bachelor's degree yanzu, za ka iya requesting a cikin student section na makarantar ku su baka letter indicating an koyar da kai gaba ɗaya da Turanci, wanda wannan letter din zai contain na letter head paper na makarantar. So ka gama da wannan. Sai abu na karshe shine recommendation letter. Wannan recommendation letter za ka iya samu daga gurin malamanka ko kuwa wato HOD ko kuwa wanda kake da academic relation da su. So wannan shine iya document guda hudu da ake bukata gurin applying na wannan scholarship. So wannan yana ɗaya daga cikin scholarship da na gani wanda ke da minimum required document of application. So sai kuma abu na gaba, wannan NAWA scholarship program ya yi applying ne ma specific countries, wato developing countries. So daga ciki, hopefully, gashi na mun samu Najeriya na ɗaya daga cikin wannan country da kuma sauran kasashe wanda suke kusa da mu. So idan muka je ga abu na gaba kuma shine wato application date. So application date a yanzu da nake magana 13, 15 of March 2024 scholarship din har yanzu a rufe yake. So amma suna bude wannan scholarship din a kowane shekara. So last year idan muka duba, sun bude wannan scholarship din wato har up to October 27 suka kulle wannan scholarship din. Wannan na application year ne na 2023 zuwa 2024. So yanzu wannan application year da zai continuing shine application year of 2024/2025, wanda idan ka duba kenan akwai har yanzu some month, kamar misali ɗaya zuwa biyu, kamin expecting na wato call for application na wannan scholarship. So don haka abinda za ka yi, ka yi kokarin tara wa'annan document din, sai ka yi targeting na wannan scholarship, ka ringa duba portal din. Da zaran sun bude, sai ka submitting na application naka. Yanzu mu je ga abu na karshe, ko abu na kusa da na karshe, shine probability of acceptance, wato za a iya samun wannan scholarship. Idan muka duba, ana samun wannan scholarship din da yawa sosai. So idan muka duba a result da aka yi na last year, mutane around 3587 ne suka yi submitting na application nasu. So wannan scholarship din kuma ta yi selecting na mutane almost 443. So kun ga wannan akwai wato big probability na acceptance a cikin wannan scholarship, saboda da yawa daga cikin abubuwan da yake sa mutum ya disqualify shine bai san da yadda ake applying na scholarship ba. Don haka zai commit na mistake gurin submitting na application nasa. So mafi yawanci ana filtering ne da computer don suna receiving na application da yawa. Application na mutane 3,000 ba za a bi ɗaya bayan ɗaya da hannun mutum ba. Yawanci computer ne ake sakawa su yi selecting na wayanda ba su cika wayansu sharuɗa ba, sai su yi withdrawing na wannan application nasu, sai a tafi ga mutanen da suka cika wayannan, sai a fara bi da hannu. So wayannan shine kenan game da probability. Idan kuma muka duba country, kasashe wanda wayannan mutane da suke samu wayannan scholarship suke tawowa, za mu gani a cikin wannan map din, kamar wanda wannan map din na ɗauko daga website ne na wannan scholarship. Za ku gani duk inda kuka ga ja a jikin wannan map din, so yana indicating akwai ɗaliban da suka yi benefiting daga wannan scholarship din, ko kuwa suka samu wannan scholarship din. So za ku gani anan akwai Nigeria, sannan kuma za ku gani sauran kasashe. So idan muka je ga abu na gaba kuma shine wato how to apply wannan scholarship din. So generally yadda ake apply na wannan scholarship shine zaka tafi website nasu kai tsaye. Idan ka tafi wannan website, sai ka yi za ka samu inda aka nuna maka wato login portal a sama, a gefen dama a sama. Da zaran ka yi clicking na wancan, zai nuna maka wato login page, sai ka create a new account. Wannan is very easiest scholarship da za ka yi applying. Da zaran ka yi creating na new account, kawai sai ya nuna maka inda za ka yi uploading takarda kaza da kuma inda za ka saka biodatan ka. So wannan shine basically yadda ake applying na wannan scholarship. Bayan ka gama filling na wannan, sai ka click na submit. Suna tura ma mutum notification a cikin email bayan sun gama announcing na wannan scholarship, ko kuwa za ka iya shiga portal ɗin kai tsaye domin ganin wato status na wannan application naka. So link na wannan scholarship din zan ajiye a ƙarƙashin wannan video, a comment section kuma zan sake ajewa. Sa'annan kuma kuna kallo gaban screen, za ku iya typing na wannan idan mutumin da zai iya ko kuwa zai samu daga cikin guraren da na faɗa. So kada ka manta, idan wannan ne farkon lokacin da ka taho wannan channel, muna bayar da wato latest information game da scholarship da suke available da kuma yadda ake apply na wannan scholarships da kuma abubuwa makamantan wannan. So za ku iya duba sauran video da muka yi game da scholarships update, kamar misali akwai Malaysia scholarship wanda ake kira da wato MIS, da kuma wannan Skoltech scholarship na kasar Russia. So akwai wato program da muka yi daban-daban wanda za ka iya dubawa ka gani wanda ya dace ka yi applying. So kada ka manta ka yi liking na wannan video, ka tura ma 'yan uwa wanda za su amfana da wannan, sannan kuma ka yi subscribing na wannan channel.